Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon wani darasi. Jerin darussan JAMB. A waɗannan darussa za mu yi ƙoƙari mu ansa tambayoyi waɗanda suka kasance an yi su a baya domin mu koya waɗanda za su yi jarabawa a yadda za su ansa waɗannan tambayoyi. Wannan darasi gabatarwa ne, ma'ana mu fara ansa tambayoyin, ma'ana ba za mu ansa tambaya a wannan darasi ba sai darasi na gaba. Sai dai za mu so mu gaya maka abubuwan da ya kamata ka sani masu muhimmanci, wanda watakila a ce baka iya yadda za ka yi calculations ba. To anan za mu ɗan nuna maka dai wasu ƙananan ƙananan abubuwa, duk da cewa mun koyar da irin waɗannan darussa da yawa a baya. To idan aka ce za ka amsa tambaya da ta kasance calculations ko kuma ba calculations ba, ko kuma in ce tambayoyi na jarabawa, akwai abubuwan da ya kamata ka sani. Za mu fara da ɓangaren calculation. Ɓangaren calculation, abun da ya kamata ka sani shine ka san menene ma'anin formula. Idan aka ce formula, ana nufin alaƙa ne tsakanin wasu abubuwa biyu ko fiye da biyu. Wasu lokutan ana haɗa abubuwan da suke da alaƙa ko kuma suke da kama. Wasu lokutan kuma ana haɗa abubuwan da ba sa da alaƙa. Wannan za mu yi maka misali ne ka gane alaƙa da ke iya faruwa tsakanin abu biyu ko fiye da biyu, amma ba wai asalin yadda calculation yake ba ko kuma yadda za ka same shi a cikin physics ba ne. Dai kawai za baka misali mafi sauƙi domin kai ka fahimci yadda abun yake. A misalin da muke yi a baya, mun ce formula ka ɗauke shi a matsayin alaƙan abun da ya haɗa abu biyu ko fiye da biyu. Mu ce an ce maka A, ko kuma bari mu sa ƙaramin a. A is equal to A, okay, is equal to B plus C. Wannan an nuna alaƙan da A yake da shi a tattare da waɗannan su biyu. Equal sign ɗin nan yana aiki ne kamar abun ma'auni, ma'ana muna da ɓangare biyu, akwai ɓangaren hagu haka kuma ɓangaren dama. Waɗannan da su muke amfani wurin gwaje-gwajenmu. Kawai ka ɗauki equal sign kamar irin wannan abun da ake amfani da shi a alaman kotu, ma'ana wai alaman adalci, za ga an yi wani abu haka, nan ma an yi abu haka. Wannan abun yana nufin duk abun in dai kaga abun ya tsaya bai karkace ta wannan wuri ba ko kuma bai karkace ta wannan wuri ba, to ya daidaita. In har ya daidaita ɗin nan, abun da ke nan daidai yake da abun da ke nan. Misali, idan nan 20 ne, nan ma za ka samu 20 ne. To idan yanzu ka zo ka samu ta ɗayan ɓangaren an ce maka A ne aka sa a nan shi kaɗai, amma ya daidaita da B a haɗa da C ta wannan ɓangaren, kai ka gane ashe A in a nauyi ne daidai yake da haɗin B da kuma C. Wannan abun shine zai taimaka ka fahimci menene formula. To a wannan wuri formula ba ya tsaya iya gwaji irin haka ba kawai. Wani lokutan za ka ya ɗauko a sa maka wani abu a ce K yana daidai da misali M a haɗa da, ko kuma a ce M sau biyu, ma'ana M har guda biyu, ko kuma mu rubuta shi a matsayin MM haka, ma'ana M guda biyu suna daidai da K guda ɗaya. M da K ɗin nan duka wasu abubuwa ne waɗanda kawai ana baka lissafin, amma ba a baka abun da za ka yi lissafin a matsayin nambobi ba. Misali a nan ni sai in zo in maka haka, na maka A da B da M da sauransu, yanzu zan baka nambobi. Sai in ce maka mutum ne yana da kuɗin shi ₦20, sai ɓarawo ya ebe wasu, amma sai zo ya rage da wasu adadi. Da wanda ya rage da shi 15 ne, sai na rubuta maka 15. Idan zan sa maka shi a wannan wurin da kyau, sai in ce plus wanda ɓarawon ya ebe. Misali mu ce wanda ɓarawon ya ebe ba mu san nawa ne ba, mu bar su a matsayin box haka. Kai kanka ka san cewa box ɗin nan dole ya zama 5. Mai dalili shine in dai har wannan abun ya daidaita, nan ɓangaren 20 ne, nan kuma 15 ne aka haɗa da wani abun, dole ka san abun da zai shiga cikin abun da baka sanin nan ba har zai daidaita da 20 ɗin nan shine 5. In ka haɗa da wannan, in ka gane wannan lissafin, za ka gane duk lissafin da ya zama da akwai equal sign. To yanzu wannan kai na maka magana ne, na maka lissafi ne da ɓarawo ya sace kaza, kuɗinka kaza. Formula bai tsaya iya nan ba, yakan iya zuwa ya ce, eh, yanzu mun san kuɗin da ya rage ɗin 5 ne, ga kuma kuɗin nan. Misali, ɓarawon ne ya ebe 15,000 ko kuma ya ebe naira 15, ya rage da, mana ya bar 15, ya ebi 5. Sai kuma baka san nawa ne kuɗin duka ba. Aka ce maka kuɗin suna nan cip cip, ba a san nawa ne duka ba, amma kuma da ɓarawo ya ebe 5, da aka zo aka irga sai aka ga saura 15. Kaga kai kanka za ka gane, ok, nan 20 ne. Da wannan lissafin kaga ka amfani da wannan equal sign ɗin wurin gane yadda abu yake. To, da muka maka bayani da wani kuɗinka ne nan, to in ba ma maganan kuɗi ake ba fa, misali ana magana a ce ana magana akan adadin nauyi. Idan kana magana akan adadin nauyi, nan ma za ka yi amfani da equal sign ɗin nan ka nuna abin da ke can fa daidai yake da abin da ke nan. Misali, sai ka ce kwata-kwata ai ton 6 ne duka, duka ton 6 ne. Yau sai na ebi, mana jiya da yau duka na ebi ton 4. Nawa ne ko kuma ton nawa ne zai rage? Sai ka tsaya a haka. Abin da muka nuna a nan shine mun ce ton 6 nan ta ɓangare ɗaya fa yana daidai da duk wasu abubuwan da suke ta nan ɗin nan, ma'ana ton 4 da kuma wannan wanda baka sanin ba, amma aka ce zai daidaita shidan nan. Kaga za ka gane 2 ne. To da irin wannan mu amfanin ko kuma maimakon muna amfani da wannan, sai mu yi aiki da equal sign, sai mu ce 6 is equal to 4 plus box. Box ɗin nan a primary school ake yin shi, amma idan ka girma, misali secondary school, za a sa maka shi da x ne, a ce maka x ko a ce maka a ko a ce maka duk wani alphabet da ake so ana iya sa maka a wurin. To don haka idan na zo na ce maka 6 is equal to 4 plus x, kana fahimtar me nake nufi. Za ka gane x ɗin nan fa ba wani abu ba ne, kawai wani abu ne wanda ake ƙoƙarin a nemo shi da ba a sani ba. To in ka iya ganin, in ka iya amfani da wannan, in ka iya gane yadda wannan abun ke nufi, kuma ka ga darussanmu na baya mun yi bayanai daban-daban, ko kuma ce mun yi bayani sosai, mun yi darussa da yawa akan yadda za su nuna maka yadda za ka jujjuya wa'innan, mana yadda za ka sarrafa wa'innan abubuwa, ka gano duk wani abun da baka sani ba. Idan kai haka, za ka iya gano x idan baka san x ba, za ka gano ko da wanne ne daga cikin nan aka ɓoye. Misali, nan mun ce x, mun san x ɗin nan zai zama 2. Ya za ka gane x ɗin nan zai zama 2? Ta hanyar lissafin da muka koyar, za ka ce 6 minus 4 zai zama is equal to x. Kaga x naka ƙarshe yana daidai da me? Yana daidai da 2 kenan. So a nan mukan iya zuwa kuma mu ce yanzu nan mun san x2, bari mu gwada ɓoye 6 ɗin nan mu gani shin a tsarinmu zai nuna mana 6 ɗin. Sai mu ɗauki 6 ɗin nan yanzu mu ce shi ne b, mu ce b ne shi is equal to 4 plus x ɗin nan muka ce 2, mu sa value shi anan 2. Idan muka yi haka sai mu ce b is equal to 4 plus x. Idan muka yi haka za mu gane ai muna danna a calculator 4 plus x za mu ga 6. Ashe b ɗin nan daidai yake da 6. Kaga kenan in ta kama zan iya rubuta 6 ɗin maimakon b ɗin. Haka kuma 4 ɗin nan idan kana so ka gano shi ma ya aka samu shi, ko kuma a ce komi yana nan kawai 4 ɗin nan ne a matsayin c yanzu.
Za mu iya gano 4 ɗin ta hanyar inda har 6 da x ɗin nan mun san su. Sai mu ce 6 is equal to, misali, c plus x ɗin muka ce 2. To yanzu wannan 4 ne, amma ya za mu gano 4? Sai mu ce 6 minus 2 is equal to c. Ƙarshe mun gane ashe 6 minus 2 ɗin nan 4 ne. Ƙarshe dai c namu 4 ne. Ta yadda muka yi ɗin nan, za ka gane cewa duk wani abun da kake so ka gano shi, muddin ka sai da za ka sassarrafa abubuwan, za ka gano shi cikin sauƙi. Shi yasa changes of the formula ba darasi ne da ya zama na za ka zaɓa ka gani ba, ya zama dole ne ka gansu kuma ka iya shi in har kana so ka yi wani calculation a koma ina ne. Mun ɗan samu gabatarwa, bari mu ɗan ƙara mana, bari mu mana ƙarin haske. Idan muka duba duk lissafin da muke a baya, muna magana ne akan kuɗi, nan kuɗi, a nan nauyi, ton kaza, ton kaza, duka abu ɗaya muke lissafin. Lokuta da yawa kuma muna zuwa mu yi lissafin akan abubuwa daban-daban. Misali, sai a ce power is equal to work over time, ko kuma a ce power is equal to energy E over time. Wannan formula ne na calculating power. Idan muka duba a nan, ga mun samu equal sign. Ka sani duk lokacin da akwai equal sign a cikin lissafinka akan abu biyu ko fiye da biyu, duk lokacin da babu ɗaya daga cikin ne kawai kana iya gano wanda babu nan. Idan an baka su guda uku kamar yadda waɗannan suke, sai aka baka value na ɗaya, aka baka value na biyu, kana iya gano ɗayan da kanka. Idan sun kai huɗu, aka baka value na uku, kana iya gano na huɗu ɗin. Ma'ana a nan sai a ce maka ai P is equal to 2, sai a bar shi a nan. Sai a zo a ce E is equal to 6, sai a ce T ba a san nawa ne ba. Muddin ka yi, bari mu sa question mark, muddin ka iya amfani da change of the formula, za ka iya warware wannan matsala. Ya za ka yi shine sai ka rubuta formula P is equal to E over T. Wannan abun a physics ana ce masa data. Idan ka samu iya wa'innan, ana ce ka samu data, ko mu ce data. Ma'ana ka samu menene matsayin P, ka sa menene matsayin E, wannan ne baka sani ba. To wa'innan abubuwan da kake da su ɗin, kana da data, kana iya kuma amfani da wannan data ɗin ka gano duk wani abun da yake cikin question mark, muddin guda ɗaya ne. Lokuta da yawa za a baka calculation, za a baka su da yawa, kawai ɗaya ne ba za a baka shi ba. Ga yadda za ka samo shi, ko kuma in ce ka san ma yadda ka samo shi muddin ka kalli darussan mun canza su da formula. To wannan datan nan, ga asalin formulan, ma'ana P ɗin nan, E ɗin nan da T ɗin nan, ga abun da ya haɗa su a nan. Wannan abubuwa da muke gani, ya za mu gano ma'anan T? Sai mun haɗa su a wuri ɗaya ta amfani da wannan abun ne dai da nan mana bayani a baya, wanda muka ce za a gano nawa ne, ko kuma na ce za mu iya in muka sa wasu abun anan, muka sa wasu abun anan, muddin wannan ya daidaita, mukan iya cewa abun da ke nan daidai yake da abun da ke nan. Za mu yi amfani da equal sign ɗin wurin aikata wannan lissafi ɗin, ko kuma wurin gane wanne ne ya fita hagu ko kuma wanne ne ya fita dama. To gaban da zan shiga yanzu, kada ka manta har kullum ana gaya mishi substitution of values. Substitution of values. Idan muka ce substitution of values, muna nufin ka rubuta formulan ka, ma'ana P is equal to E over T ɗin nan. Misali, wannan shine formulan ka. Za mu yi amfani da abin da muke da shi a nan, sai mu canza alphabet ɗin, maimakon mu canza alphabet ɗin da nambobi. Nan muna da P is equal to 2. Maimakon in zo in rubuta P a nan, sai in goge P, sai in sa 2 ɗin. Ma'ana na yi substituting, ma'ana na canza P da value da aka bani.
Don mace in yi calculation, idan ka zo calculation, calculator bai san maka P ba, bai san maka E ba, bai san maka T ba. Shi nambobin ya sani. So in an baka namban da aka ce shi ne madadin P a wannan lissafi da za ka yi a lokacin, sai ka sa masa. Idan kuma a wani lissafi an ce ai P yau yana 50 ne, sai ka sa 50 din maimakon P din a wannan formula. Canji da kake yi din nan ana gaya mishi substitution of values. So a nan sai mu zo gurin E, shine 6, sai mu canza, sai mu sa 6. Sai mu zo T, za mu canza T. In muka zo canza T, ba za mu ga komai ba. Mai dalili shine T ba mu san ma'anar shi ba, sai mu bar shi a haka. Daga nan sai mu yi lissafin mu. Idan ka tashi yin lissafi a nan, kawai changes of the formula kake da bukata, mana ilimin changes of the formula. A nan ba mun so koya maka changes of the formula ba ne, mun zo mu nuna maka menene ma amfanin formula muddin kana son ka koyi calculation. Amma idan kana so ka san menene changes of the formula, akwai darussan mu da muka yi a baya musamman akan shi. To anan da mace in gano menene matsayin T, ma'ana an bani wa'innan abubuwan, babu T, kuma ana so in gano T din. Ta hanyar gano T, lallai an san na fahimci tambayar, kuma an san cewa na iya yin lissafi. To in ka kai wannan mataki, yawancin ɗalibai kai wannan matakin ne matsala, ko kuma in ce mutane da yawa a wurin lissafi kai wannan mataki daidai ne shine matsala. Muddin ka kai wannan mataki, lissafin ka ya ƙare. Yanzu wa'inda suka san yadda, ma'ana waɗanda suka karanci darussan da muka yi a baya na change of formula, daga nan sun san kawai sun gano ansa. Ansan sun san 3 ne. Ya aka ya zama 3? Shine zaka ce T din nan, ma'ana in kai change of the formula, kawai za ka cross multiply ne, ko kuma in ce ka canja 2 da T. Inda 2 yake ka sa T, inda T din yake ka sa 2. Sai mu ce 2 T is equal to 6 over 2. 6 over 2 ƙarshe zai zama is equal to 3. Shikenan, ka samu ansa. Me rage? Saura unit. Mun faɗi unit a darussanmu na baya, ko kwanci darussanmu na farko a physics. Idan kai haka, shine sai mu ce ka amfani da formula ka gano abun da ba a sani ba. Kada mu manta T din nan time ne. To sai mu ce 3 seconds. So 3 seconds ne time namu anan. Wannan ya nuna maka kenan kana iya amfani da power, kana iya amfani da energy, su biyun nan ka gano menene time. Haka kuma, kamar yadda na nuna mana a bayan nan, muna iya cire power, sai mu ce, ko kuma sai a bamu value na energy da kuma time, sai mu yi calculating power nan. Kowanne daga ciki ana iya ɓoyewa, sai dai ana iya ba da, mana ɗaya ne kawai ake iya ɓoyewa cikin lissafi. To mun san menene formula. Bari in ba mu misalin formula a irin tunaninmu, ko kuma yadda za mu kawai mu fahimci yadda abun yake. Formula shine abun da yake alakanta wasu abu biyu waɗanda za mu iya gano menene matsayin ɗaya muddin muka san matsayin saura. Kamar dai da muka ba da misali a baya, muka ce kuɗin da kake da shi, idan ɓarawo ya ebe kaza, mun san kaza zai rage, ko kuma kuɗin da kake da shi, idan ka sai abu da kaza, ka san nawa zai rage. Kana iya misali A a matsayin kuɗin kan, sai mu ce is equal to kuɗin da ka kashe, mu ce B, mu ce plus kuɗin da ya rage, C. A cikin biyun nan, ko kuma a cikin ukun nan, duk lokacin da ka san biyu kana iya gano ɗayan, ko kuma kawai ka ba wa wani labari a kan biyun, zai san nawa ne bai zo ba, ko kuma zai san nawa ne sauran. Ma'ana idan ka gaya mishi nawa ne kuɗin duka, sai ka gaya mishi nawa ka kashe. In ka ce mishi yanzu nawa na rage da shi, zai gaya maka. Idan kuma ka gaya mishi kuɗin da ka kashe da kuma kuɗin da ka rage da shi, zai gaya maka nawa ne dama kake da shi gaba ɗaya. Kuma idan ka gaya mishi kuɗin da ka kashe, kuɗin da kake da shi, sai ka gaya mishi kuɗin da ya rage, yana iya gane kuɗin da ka kashe. To.
Wannan duka akan kuɗi ne muka yi lissafin nan. Bari in ba mu misalin da wani abun da ba kuɗi ba domin mu gane. Ba na son mu riƙa lissafin kawai ka ta haddace abubuwa ba tare da gane komi ba. Muna so ka gane abun ne da kyau. Mu ce kai ne kake sayan littattafai, ko kuma in ce bairo ko pencil. Mu ɗauki dai pencil, kana saya kullum. A ce kowane ɗaya in ka saya ana sayar maka shi ₦50 ne. Kowane pencil ɗaya yana ₦50. To, sai kowane rana kai kana sayan pencil ɗin ɗaɗɗaya ne. Pencil ɗaɗɗaya kake saya kowane rana, kuma kowane ɗaya ₦50. To, a nan lissafin da nake so kai shi ne, tunda na gaya maka nawa nake sayarwa kowane rana, amma na nawa nake sayowa kowane rana, kuma nawa ne nake sayo shi, ina sayan ɗaya kuma ɗayan ₦50 ne. Sai aka ce na yi wata ɗaya. Da zarar na baka waɗannan bayanan, kana iya gaya mini nawa ne kuɗin kuma guda nawa ne nake da shi. Domin na riga na gaya maka abubuwan da nake da shi. Na ce maka guda ɗaya nake da shi kuma ₦50 ne shi, sannan na yi kwana 30. Don haka a wannan wurin ko da na ɓoye maka wani abun, kana iya ganowa. Mu ce nawa kake sayowa shine, bari mu sa data yanzu. Data. Muna mana bayani menene data a baya. Nawa kake saya? Sai mu ce nawa kake saya, mu bar shi a matsayin A. Sai mu ce A1 ne. Nawa kake sayo shi? Ma'ana guda nawa kake saya, muka ce ɗaya. Guda nawa kake saya? Ɗaya. Sannan nawa kake saya? Kana saya, mu ce shi kuma wannan B, shi kuma wannan ₦50. Sai mu ce na wata nawa ne zan yi lissafin? Sai mu ce C, shi kuma a ce na wata ɗaya, one month, ma'ana 30 days. Wannan lissafin na haɗa maka abu guda uku. Ina iya zuwa in ce maka to nawa ne za a samu gaba ɗaya? Sai in ce shi kuma D. Sai in ce D, in baka question mark. Sai in ce maka to formulan da ya haɗa waɗannan abubuwan gaba ɗaya shine dukansu, ma'ana shine D. D ɗin nan yana daidai da A, ma'ana nawa ake samu kowane rana, times yawan ranakun da ake da su, ko kuma times nawa nawa ne, shine B, times kwanakin shine C. D ɗin nan, in kana so ka gano asalin nawa ne mutum ya kashe, ga yadda za ka yi lissafin. Kawai sai ka ce nawa ne kowane rana, sau nawa ne, ma'ana nawa nawa ne kuɗin, nawa ne yake cin shi, ko ma'ana nawa ne kowane rana yake kashewa akan sayan wannan abun, sannan kuma na kwana nawa zan lissafa. Wannan kana magana akan adadin kuɗin da zai kashe a ƙarshe. Idan kuma kana magana akan kana so ka gano guda nawa ne kawai amma banda kuɗinsu, kawai sai ka ce shi ma mu bashi wani abun daban, a ce E shine shi kuma a ce nawa ne iya adadin abun. Sai mu ce iya adadin abun yana daidai da nawa ne kowane rana. Sannan sai mu tsallake kuɗin yanzu, kawai sai mu zo gurin kuma kwanakai nawa, shine C, ba ruwanmu da D. To wannan shine zai baka adadin nawa. Ta yaya hakan shine? Kai kai lissafin a kanka. Sai mu ce ai kowane rana guda ɗaya ke saya, kuma ya yi kwana 30 yana saya. To duka nawa ne? Kaga za ka ce ok, ai nawa nawa yake saya? Guda ɗaya. Kuma kwana nawa ya yi? Kwana 30. Kaga kenan duka dukansu guda 30 ne. Kuma haka ne lissafin yake, shi yasa muka ba shi E. To yanzu mu ɗauki iya wannan tunda shi ne yake da mana sauƙi, tunda kawai muna so maka bayanin menene formula. Sai mu ce E ɗin nan is equal to A times C. Ma'ana adadin su gaba ɗaya shine Kawai ka faɗi nawa nawa ake samu kowane rana, shine A, sannan sau kwanakai nawa aka yi ana sayan su, shikenan, shine lissafin. Idan muka zo muka ce to na baka sabbin data, mu ce na baka data nan, sai in ce yanzu ba ɗaɗɗaya yake saya ba, ma'ana A yanzu mu ce A yana sayan bibbiyu ne, sannan ya yi hakan kuma na kwana 25, ma'ana sai mu ce C is equal to 25 days. Sai ce to E ɗin kuma shine ba mu sani ba yanzu. Kai amfani da datan nan ka gano amsan, sai ka ce ok, ai E ɗin nan, ma'ana duka-duka adadin pencil da ke da shi shine kawai A times C. E is equal to mene? A yanzu maimakon rubuta A zan yi substitution kamar yadda na faɗa a baya, sai mu ce 25 times, zan gyara 5 na wannan, 25 times, okay, sorry, A 2 ne, 2 times 25. Ka ƙarshe E nawa dai ya tabbata a 50, ina pencil guda 60 nake da shi. To inda abun yake da matuƙar amfani shine nan, ka duba a datan da muka samu gashi nan. Idan datan bata canza ba, misali aka ce maka ga formulan da ya haɗa wannan data ɗin, to amma yanzu mun san adadin da yake da su a ƙarshen kwanakin, mana ƙarshen gwaji ɗin, mana ya yi wasu adadin kwanakai ne waɗanda ba mu san yawan kwanakan ba, amma yau gashi ya zo ya samu wasu adadin da muka sani. Mana zan baka sabon datan da akwai E, an san E amma ba a san C ɗin nan ba ne kawai. Ka ga yadda lissafin za ta kasance. Shine amfanin formula. Ko da kada ka ce wai wanda muka fara da shi shine kullum ake nema, a'a, zai zama gobe ba shi ake nema ba. Mu ce ka samu sabon data, misali an ce question, an maka question, an baka abubuwa da yawa, daga ciki ka samu data, aka ce maka ko ka samu A is equal to, yanzu bari mu canza mu ce is equal to 3, ma'ana kowane rana uku uku yake samu ko kuma uku uku yake sayowa. Sai aka ce C kuma yanzu shine ba a sani ba, ma'ana kwanakai nawa ne har ya samu wasu adadi ne ba mu san kwanakan ba yanzu, amma a ƙarshe dai an zo an gano yana da guda 300, guda 300 yake da shi. Kwanakai nawa ne idan mutum yana samun uku uku zai haɗa 300? Shi ne tambayan. Haka ne, 300. Yanzu kwanakan ne ba mu sani ba. Mu tuna a baya mun san kwanakan, mun san kuma adadin da yake samu, amma yau kuma mun san adadin gaba ɗaya da ya samu ƙarshen, amma ba mu san kwana nawa ne ya ɗauke shi har ya samu ba, kuma bayan mun san da cewa yana samun uku uku. Shikenan, sai ka rubuta formulan. Formulan shine A plus C, okay, sorry, A times C. Sai ka yi substitution, sai mu ce 300 shine E, don zan fara da E. E yanzu 300 ne, sai kuma mu ce is equal to menene A? A 3 ne, times E. Menene C? Ba mu san menene C ba, na ce E, ba mu san menene C ba, sai mu bar shi a haka. Tunda ba mu san menene C ba, mu sai mu bar shi a haka. Daga mai yin lissafi ya ga komi an samu, kawai ɗaya ne ba a samu ba, mana an bar ɗaya daga cikin abubuwan da aka sani, mana abubuwan formulan a matsayin alphabet nashi bai da ba a yi substitution nashi ba. Daga nan za a gane ok, shi ne ake nema. To daga nan mai sanyi kawai sanya amfani canza subject of the formula. Ina iya amfani da formula nan in canza ta tun kafin in yi substitution, ina iya kuma barin shi kamar nan. Idan kana so ka yi canza nan ya koma formula mai magana akan C, ma'ana wannan formula ɗin alaƙa ce tsakanin nawa ne adadin gaba ɗaya a ƙarshe da kuma nawa nawa ake samu kowane rana, sannan kuma kwanakai nawa ake yin haka ɗin. Wannan formulan yana magana ne akan adadin gaba ɗaya a ƙarshe. Kuma ka sani wannan formulan, muddin alaƙar na nan, ka yi yadda ka yi lissafi daidai, ka shirya su daidai, ko da a ce Haka yake, kana iya juya formulan ta yi magana a kan A. Ma'ana zan iya zuwa in ce A fa yana daidai da E over C. Wa'innan formulan duka daidai suke, amma wannan formulan na neman A ne, shi yasa aka yi making A ya zama subject of the formula. Shine dai abin da muke ta ƙoƙarin bayani a darussan change subject of the formula da muke ta bayani. Sannan kuma kana iya zuwa ka ce wannan formula ɗin, kai ka ce kana son formula, sorry, E ne over C, sorry, nan over C. Yanzu kana so ka ce formula mai magana, tunda nan yana magana akan E, nan na canza shi, formula ya fara magana akan A, ina so kuma formula da zai fara magana akan C. Kawai sai in ce C is equal to E over A. Wannan formula da wannan da ma wannan duka formulan iri ɗaya ne, ba su da bambanci. Kamar kawai tambayi mutum, kawai mu ce wannan formula suna magana akan alaƙa tsakanin wancan da wancan da wancan da wancan. Idan misali ka zo ka samu, misali ka je gida ka samu ɗa da uba da uwa, daga ka tambayi uban sai ce maka, "Ai wannan ɗana ne, wannan kuma matata." Shi uban ya ce maka wannan ɗana, wannan matata. In ka tambayi uwar za ta ce wannan mijina, wannan ɗana. Idan ka tambayi ɗan zai ce maka wannan baba, wannan mama. Don ka tambayi uban wannan mama, ma'ana ka tambayi uban ya ce maka wannan ɗana, wannan matata, ya canza alaƙan da ke tsakaninsu ne? A'a, kawai yadda ka ji aka maka bayani ɗin ya dangana ko kuma ya dogara akan waye ne ka tambaya ɗin. Hakan ka samu yaro ya ce maka wannan mama da baba, shin ya canza alaƙansu ne? Tunda me yasa shi yaron bai ce mata da ɗa ba? Domin shi ta inda yake in zai yi bayani akan wa'innan, zai bayanin su ne akan mama da baba. Ita kuma macen za ta ce miji da ɗa. Kowa da yadda yake kallon kowa. Amma idan kai ne, ma'ana mu biyu ne, shi wannan daban, ni daban. Sai na farko misali a ce ni A, shi B. Ni A da na zo na tambayi, sai na samu yaron ne kawai, sai na ce, "Yaro, wannan waye? Wancan waye?" Sai gaya min, "Ai mama da baba." Shikenan, sai na tafi. Shi kuma mutum na biyu da ya zo sai tambaya, ya ce, sai tambayi uwar, sai ce, "Eh madam, wannan su waye?" Sai ta ce, "Wannan mijina, wannan ɗana." Shi kuma ma mu ce akwai na uku, sai zo tambayi uban, ya ce, "Wannan ɗana, wannan matata." Shin in dai har misali kwakwalenmu daidai suke, muna buƙatan ko mu je mu ƙara tambaya da mu ci mu gane alaƙansu? Ina, ni ne tambayi yaro, na gane matsayin kowa daga ciki. Kuma aka nuna min wancan, zan ce mana in zo magana da ba uban, ba sai na tambaye shi ba, zan ce ɗanka ya yi kaza da kaza. Domin me? Na riga na gama gane alaƙan. To haka formula suke. Wannan da kake gani formula ne kawai da yake magana akan E. To da zaran ka sai da zaka jujjuya formulan, baka buƙatan sai an baka formula da za ta yi magana akan A sannan ka iya yin calculation. Daga nan kawai zaka juya shi ya koma formula mai magana akan A. Haka wannan ma zai juya ya koma magana mai formula mai magana akan C, amma wa'innan duka ɗaya ne. Ma'ana inda wannan formulan ka fara bani sai ka ce kai E kake nema, kawai abin da zan yi, zan ce E is equal to A times C. Idan muka duba a farko, shi ne muka fara da shi. Ka sai da zaka jujjuya su, shi ne muka koyar a darussanmu na baya cikin darussan basics of calculation, specifically cikin changes of the formula. To yanzu muka koma kan lissafinmu, sai ka zo ka ga abun da yake haka. Kai kanka ka san nan formulan nan da aka baka na farko mai magana akan E ɗin nan, kana so ka juya formulan ta yi magana akan C. Kawai sai ka ce formula mai magana akan C ai ga yadda take: C is equal to 300 all over 3. 300 all over 3, kaga za muna da 100, ma'ana 100 days. To mun ta bayani har mun fita daga cikin abin da muke bayani to farko. A nan duk da cewa ba E ake nema ba, amma mun yi amfani da change subject of the formula mun nemo C ɗin da suke nema. Ma'ana uku uku yake tarawa, ƙarshe da ya lissafa sai yana da 300, fensila guda 300. Cikin kwanakai nawa ya tara su? A lissafin mu ya ce mana A cikin kwana 100 ne. Wannan shine amfanin changes of the formula da muke fatan duk wanda yake so ya yi karatu, JAMB kake, WAEC kake, university kake, dole sai ka san wannan. Ba wai sai kana so ba ne, dole ne sai ka san wannan. Shi yasa muke ba da shawara har kullum ka je ga darussan Basics of Calculation da mutum ka iya lissafi. Bayan ka iya lissafi, a nan ba wani abu da na yi, duk wanda ya iya abun da na yi nan, ba ka bukatan sai an kawai ana baka formula kawai ka je ka zauna za ka yi lissafin ka. Shi yasa waɗanda suka yi mathematics, idan suka zo physics, za su ga kawai ai abu mai sauƙi ne ma, kawai ka ɗan karanta wani abubuwan ne kawai, mana ka gane me ake tambayar kan. Shi yasa su theory ne ma zai dan ba su wahala. Fatan mun gane wannan gabatarwa kuma mun fahimta. Idan ka fahimta, sai in ce yanzu bayan ka fahimta tukuna, a ce ka gane kuma ka iya wannan changes of the formula, sai in ce to yanzu ne ka shirya a wurin yin karatun a JAMB, ko kuma in ce ka shirya sosai wurin yin lissafi akan a JAMB. Abu na gaba da na so na yi magana a farko shine theory. Theory ba wani wahala ba ne, sai in ka kawai ka san menene ake nufi, ka san laws daban-daban na matter. Da zaran ka san su, baka da matsala da physics. Kawai za a ce maka which one is in one from A to D, which of the following is, ko kuma yes, is at a neutral equilibrium misali. Ka san menene equilibrium, za ka warware waɗannan matsalolin. Amma babban matsalar mu yawancin mu shine wurin calculations din, don ba abu ne kawai da za a koya maka shi rana tsaka ba tare da kayi gwaje-gwaje da yawa ba. Kuma komin bayanin da aka yi maka, dole sai ka gwada. Fatan mun fahimci wannan darasi kuma mun karu. Sai mun gan mu, ko sai mun gan ku a cikin darasinmu na gaba, darasin akan PQ. Za mu fara muku da masu sauƙi, muna ɗaura gaba-gaba don kar ku zo muna koya muku masu wahala mu ci lokaci. Kuma ka san tambayoyi da suke irin a JAMB ko WAEC da sauransu, tambaya masu sauƙi da masu wahalan duka makinsu ɗaya. Idan one ne ake ba wa kowa, za a ci gaba da ba da 1 1. Mun gode sosai. Mani Science School muna masu yi muku fatan alkhairi.